Mun samu labarin shigowar
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
taba wiwi cikin birnin Tawa.
Mu leƙa mu gani TV.
Daga nan muka garzaya anguwar Kuwait, inda muka ɗauko mutum guda da birgi 20 cikin buhu da moto.
al'ummar Nijar, mata da maza, uwa masu albarka, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya, ƙara gode masa Da shi ne mai kowa da komai.
Muka buɗe bincike, muka gano cewa ba shi kaɗai ba ne, akwai abokin aikin shi wanda ke ba shi kaya.
Jagoran al'umma, shugaban ƙasa General Army Alhaji Abdulrahman Tiani. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara masa lafiya da hangen nesa da kuma kuzari bi jahi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muka je a can muka gano akwai maɓoyar shi, muka kamo shi, muka ɗauko birgi 37 na tabar wiwi wanda ake ɓoyewa, suke ɓoye cikin karmami na hatsi cikin buhu.
Da shi da abokan aikinsa na gari waɗanda aminansa na gari waɗanda amintattun shi na gari ba munafukansa ba. Ubangiji Allah ka kama musu. Allah, duk wani mai mugunyar niyya game da ƙasar mu da neman shi haddasa mata shiri, Allah ka san shi.
Muka kamo su. A jimilla Mun samu birgi 57 wanda yauninsu ya tashi kilo hamsin da ɗigo ɗari biyar da saba'in da biyar.
Cikin ƙasa yake ko wajen ta yake, Ubangiji Allah ka dammarar da shi, Allah ka dammarar da shi, kowaye, mace ko namiji, cikin ƙasa take ko wajen ta, masu neman su tayar ma ƙasar mu da hankali. Allah, muna roƙo gare ka, muna kuma ƙara roƙawa domin kai ne mai komai mai kowa, kai kace kuma a roƙe ka.
Shi wannan gungu da dilolin ƙwayakin da ƙwayar ta hito ne daga ƙasashe uku na ƙetare, inda manyan-manyan motoci, ma'ana gros porteur, suke ɗaukowa suna kawo birnin Konni.
Yan uwa masu albarka, jami'an tsaron mu na Nijar, wallahi mu kama musu da addu'a.
Daga can motuna sai su je su ɗauko ta ɓarauniyar hanya su kawo cikin birnin Tawa.
Wallahi mu tashi tsaye mu kama musu da addu'a. Wallahi mu dafa musu. Wallahi suna iyakar ƙoƙarin su, kuma Allah shi saka musu da alheri, kuma Allah ya musu albarka.
Haka shike. Daga nan mutane ta karkarar Tawa su ɗauka birgi uku, kilo 4, 10 su sha, su sai da masu sha, saura su wuce ƙasar arewa ta karkarar Cinta zuwa Assamaka ko shiga cikin ƙasashen Larabawa a taƙaice.
Al'ummar Nijar, malumman mu na Nijar na gari waɗanda suke a gaskiya suna tsakani da Allah suke son ƙasar su, kuma suna nan suna roƙon Allah domin Allah tabaraka wa ta'ala shine mai kowa mai komai, shi kare mana ƙasar mu daga dukkan wani sheri. Yan uwa masu albarka, ba za mu yi nisa ba yau a cikin wannan shirin na bayani.
Domin haka hukumar 'yan sanda ta jihar Tawa tana kira ga al'umma kamar yadda suka saba su ƙara ba da goyon baya saboda a yi maganin wannan annoba da ɓata musamman matasa.
Za mu bar ku da abubuwan da suka faru a cikin sati wanda ya gabata a cikin ƙasar mu, abubuwan al'ajabi. Ko ƙasashen da suke da su appareil, ma'ana kamar na'urori iri-iri na hango abubuwa.
Domin shi yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi jini ne yake zuba na matasa.
Wallahi yau ba su gwada ma ƙasar mu jan ƙoƙari game da kama ƙwaya da sauran abubuwan da suke 'yan ta'adda su ne suke amfani In kuka duba kun gani al'ummar mu ta Nijar yau da ɗan ƙwaya, ma'ana mai sayar da ƙwaya, dillalin ƙwaya da wanda ake haɗa baki da shi a shigo da ita cikin ƙasar mu.
In ba a karya ba, zuwa a gaba wace irin al'umma ce za a samu cikin mutane? Domin haka hukumar 'yan sanda tana kira ga mutane da sun ji sun gani su faɗa mana mu kama su.
Na rantse da Allah da su da 'yan ta'adda duk uwarsu guda ubansu guda.
Ko muna kira ga dilolin ƙwaya cikin uku su zaɓi guda.
Duk hukuncin da za a yanke ma ɗan ta'adda, ya kamata dillalan ƙwaya a yanke musu irin wannan hukunci, saboda gaskiya suna son su maida muna ƙasar mu kamar wata gona wadda take kowa zai kai takin shi shi zuba a ciki.
Na ɗaya, ko su bar karkarar Tawa su gudu. Na biyu, ko kuma su dawwama gidan yari. Na uku, ko kuma su bar wannan sana'a.
Abun nan ba zai yiwu ba 'yan uwa, mu kama ma jami'an tsaron mu, suna iyakar ƙoƙarin su.
In sun ce ɗai, za mu ce biyu. Ita wannan ƙwayar ita na tashi a jimilce miliyan shida da rabi da jika 30.
Za mu bar ku da su tun daga farko har ƙarshe, za ku saurari bayanai daga jami'an tsaron mu, kamun ƙwaya da sun kai da kuma irin abubuwan da ake tanadawa na hanyoyi na ƙasashe maƙwabta sun zamo kamar dai ba su da ma marifi. Kamar ma sai a ce jami'an tsaron wasu ƙasashe maƙwabtanmu suna kama ma masu sayar dillancin ƙwaya ma shigar da ƙwayoyi a cikin ƙasashensu. Daga nan a ci nemi a tsallaka da su a wuce daga a cikin Nijar. To Allah ya rufa ma ƙasarmu asiri, muna da jami'ai waɗanda suke ɗiya ne, ba abin duniya ba ne a gabansu. Abin da yake gabansu shine kishin ƙasarsu, kuma suna ci gaba da yi. Don haka 'yan uwa masu albarka, za mu bar ku da wannan abun al'ajabi da yake ta faruwa, kuma muna yi ma Allah godiya da ke ba jami'an tsaron mu kuzari da kuma hangen nesa da saurin gane abu wanda ba mai kyau ba, suna bincikowa kuma suna ganowa, har ana kama ire-iren waɗannan mutanen da suke ba su da albarka, ba su da amfani a cikin al'umma, ba shi ko kaɗan ba su da amfani. Amfani dai a cikin al'umma irin mutane irin waɗannan ba su da shi wallahi. Duk hukuncin da ɗan ta'adda ya kamata a yanke mai, irin waɗannan mutane ya kamata a yi musu ma fiye da na ɗan ta'adda, don su suka haifi 'yan ta'adda, tunda su ne ke kai musu abubuwan da suke sha. Kaga ɗan ta'adda ya zo ya kama ɗan adam ya yanke kamar ya kama akuya, ɗan adam ya a kama shi a halbe shi kamar an halbe tsuntsu. 'Yan uwa masu albarka, mu tashi tsaye mu kama ma ƙasar mu. Za mu bar ku da wannan image iri-iri akan wannan abun da ya shafi harkar ƙwaya, domin ku san cewa ƙasar mu ba wurin wasa ba ne, kuma ba wuri ba ne da za a maidawa hanya godabe ta biya da ƙwaya a kai wata ƙasashe ko kuma a kai cikin ƙasar mu insha Allahu. Mu leƙa mu gani TV, hantsi leƙa gidan kowa. Jama'a, za mu bar ku da wannan image.
Mun samu labarin shigowar buhuhuwan taba wiwi cikin birnin Tawa. Daga nan muka garzaya anguwar Kuwait, inda muka ɗauko mutum guda da birgi 20 cikin buhu da moto. Muka buɗe bincike, muka gano cewa ba shi kaɗai ba ne, akwai abokin aikin shi wanda ke ba shi kaya. Muka je a can muka gano akwai maɓoyar shi, muka kamo shi, muka ɗauko birgi 37 na tabar wiwi wanda ake ɓoyewa, suke ɓoye cikin karmami na hatsi cikin buhu.
Muka kamo su. A jimilla mun samu birgi 57 wanda yauninsu ya tashi kilo 50.575. To shi wannan gungu na dilolin ƙwayakin da ƙwayar ta hito ne daga ƙasashe uku na ƙetare, inda manya-manyan motoci, ma'ana gros porteur, suke ɗaukowa suna kawo Birnin Konni. Daga can motuna sai su je su ɗauko ta ɓarauniyar hanya su kawo cikin birnin Tawa. Haka shike daga nan mutane na karkarar Tawa su ɗauka birgi 3, kilo 4, 10 su sha, su saida masu sha, saura su wuce ƙasar arewa ta karkarar Cinta zuwa Assamaka ko shiga cikin ƙasashen Larabawa a taƙaice. Domin haka hukumar 'yan sanda ta jihar Tawa tana kira ga al'umma kamar yadda suka saba su ƙara ba da goyon baya saboda a yi maganin wannan annoba mai ɓata musamman matasa. Domin shi yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi jini ne yake zuba na matasa. In ba a karya ba, zuwa a gaba wace irin al'umma ce za a samu cikin mutane? Domin haka hukumar 'yan sanda tana kira ga mutane da sun ji sun gani su faɗa mana mu kama su. Ko muna kira ga dilolin ƙwaya, cikin uku su zaɓe guda. Na ɗai, ko su bar karkarar Tawa su gudu. Na biyu, ko kuma su dawwama gidan yari. Na uku, ko kuma su bar wannan sana'a. In sun ce ɗai, za mu ce biyu. Ita wannan ƙwayar ita na tashi a jimilce miliyan 6.5 da jika 30.
Les forces de défense et de sécurité en mission dans la région de Dosso continuent de faire acte de prouesse et de bravoure en mettant hors d'état de nuire les bandits et les trafiquants de tout genre. Vendredi dernier, ce sont les éléments de la brigade mixte numéro 2 de la gendarmerie nationale en mission sur le poste de contrôle de Moko qui ont eu à faire une importante saisie de drogue qui a été présentée au préfet du département de Dosso, commandant Boubacar Ali China.
Le vendredi 5 décembre 2025, au cours d'une patrouille de sécurité sur l'axe, la latérite reliant Moko au village de Garanchidei, à 1 kilomètre environ du poste, les gendarmes ont croisé un individu sur une moto transportant un colis. Au vu des gendarmes, l'intéressé a tenté de prendre la fuite, mais s'est vite ravisé du contraire car les agents ont pu l'interpeller. Au cours de la fouille, les gendarmes ont trouvé 30 boules de chanvre indien pesées à 30 kg et 15 000 comprimés de Tramaking. C'est le lieu ici d'adresser tous nos remerciements et toute notre reconnaissance à l'endroit de la population locale pour sa franche collaboration.
Le substitut du procureur auprès du tribunal de grande instance de Dosso a saisi l'occasion pour non seulement exprimer toute sa gratitude et ses félicitations à ces hommes en uniforme, mais aussi pour exhorter les populations à plus de collaboration.
Cette action s'inscrit dans la volonté constante du parquet près le tribunal de grande instance de Dosso et les forces de défense et de sécurité de protéger la population et de combattre toutes les formes de criminalité organisée. Donc nous saluons fermement et nous félicitons les vaillantes forces de défense et de sécurité.
Quant au préfet du département de Dosso, il s'est réjoui des prouesses engrangées par les forces de défense et de sécurité.
Les autorités, autant administratives que judiciaires, sont aujourd'hui fières de tout ce que vous êtes en train de mener au cours de l'exercice de vos fonctions.